سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa daidai wannan wuri mai albarka, masallacin marigayi mai girma sarkin kofan Zazzau, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. A yammacin Alhamis, daren Juma'a, don ci gaba da karatunmu na mako-mako cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Satin da ya gabata mun karkara zance a fasali na uku cikin jerin fasali da ya kawo a babin farko, fasalin da yake magana akan kafirci, nau'o'insa da kuma ko ma'anarsa da nau'o'insa da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin nau'o'in, kenan babba da ƙarami. Bayan mun ji nau'o'in kufurul akbar ɗin, sannan a gaba ta biyu ya ambato mana wasu nau'o'i na kufurul asgar. Sannan malam ya bambance mana tsakanin babban da ƙarami, kowanne a matsayin shi na wanda yake cin gashin kansa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yace alfasalur rabi, fasali na huɗu, ya ce zai magana ne akan annifaqu ta'rifuhu anwa'uhu. Malam ya ce annifaq shine munafunci. Munafunci ya ce ta'rifuhu, ma'anarsa kenan, bayani akan menene shi, yayi ke sifarsa da yanayinsa, ta yadda an ambata mana kowa zai iya gane shi. A lokacin da ya matso kusa da kai za ka iya gane shi, a lokacin da mutum kuma ya ƙudurta zai iya gane haka. To mutum na iya gane haka ne ƙarƙashin ta'arifi, an maka bayanin yayi ke. Duk abin da baka san shi ba, to ta yiwu ya zama yana tare da kai, wanda kuma zai cutar da kai, amma rashin sani ya sa ka mu'amalance shi, kuma hakan ya sa ya maka illa. Amma abin da ka riga ka san shi, ka san yana da illa, to yana doso ka, za ka ɗauki mataki na kare kanka. In kuma yana tare da kai, za ka yarfar da shi ka zubar. Kamar yadda aka sha ba da misali, a matsayinka na babba mai hankali, ka san illan maciji, ka san shi, ka san illan shi. A lokacin da kana zaune kaga ya faro ka, me za ka yi? Ɗaukan matakin kare kanka da kuma mai da martani idan ya kawo maka hari. To amma shi ƙaramin yaro wanda bai da hankali, bai san menene maciji balle ya san illan shi, shi ba ya samu abin wasa ba ne? Shi ya samu abin wasa.
Saboda haka inda zai zo ya mishi illa, shi ba san zai mishi illa ba, sai dai illata shi ya wuce. To haka wa'annan masail ɗin suke, wasu matsaloli ne masu haɗarin gaske. Shirka ɗin da malam ya ambata mana a fasali na biyu, da kafircin da ya ambata mana a fasali ta uku, ya mana bayanin su da baya ababen da ke tare da su dalla-dalla. An mana ne don mu gane haƙiƙanar yadda waɗannan abokan gaban musulunci suke, saboda dukkan su sifa ce. Shirka sifa ce, kafircin ma sifa ce. Kana sifatuwa da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, sai ka zama ɗan cikinsu. To saninsu zai sa idan suka kewayo ka, ka kauce musu. In ka gane kadin fare su, ka ja da baya. Allah maɗaukacin sarki ya kiyaye mana gaɓaɓɓanmu da harsanmu da kuma zukatanmu daga dukkan wani abin da zai sa shi shiga cikin tasgaro da sawarwari. To haka shi ma annifaq ɗin, in ana magana akan munafunci, ba yadda Bahaushe yake ɗauka ba, ka ɗauki wannan maganar ka kai can, ko ka kulla wancan ka kulla, ba shi ake magana a nan ba. Ana magana akan munafunci ne a mahanga ta shari'a, wadda yake da ma'anar a fuska biyu, ta hanyar abin da ya shafi tabbatar da Allah shine abin bauta, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine manzon da Allah ya aiko shi ya karantar da mutane yadda za su bauta ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya halicci bawa, ya mishi zuciya, ya musu harshe, wadda da yawa lokaci abin da ke cikin zuciyarka shi harshenka ke furtawa. In an samu haka, to an samu muwafaka tsakanin zuciya da harshe, sai ya zama abin da ka furta sai ya zama idan na amfani ne ya amfane ka, idan kuma na sharri ne, still mutum na ciki. To a lokacin da mutum ya kamata zuciyar shi ya dace da harshensa akan abin da shafi daidai, sai zan an samu saɓani tsakanin zuciyarsa da harshensa, to wannan shi ake cewa munafunci. Harshenka ya faɗi magana mai kyau, amma zuciyarka ya ƙudurta akasin haka. To wannan shine malam zai ɗauka ya magana a kai. Duk duniya, dukkan wani abu mai kyau, abin da yake nagari, babu abin da ya kai la ilaha illallah. Dukkan wani abin da yake mai amfani, babu abin da ya kai tsadan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Babu. Dukkan wata gaskiya da mutum zai faɗa, babu gaskiyan da ta kai waɗannan shaidawan guda biyu. Dukkan wani shaida da zaka ba da, dukkan wani tabbaci da zaka tabbatar, babu wani tabbaci da shaida da ya wuce wannan shaidawan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ubangiji ta'ala ya kira masu imani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku faɗi magana, magana wanda yake daidaitacciya, magana ta gaskiya wadda ta dace da daidai. To babu wata zance da ta wuce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wanda shine yake sa bawa ya zamo musulmi mai imani, kuma shi ke sa mutum ya ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam sau da ƙafa. To in ya kasance zuciyarka bata dace da harshenka ba, ko harshenka zan ce bai dace da zuciyarka ba, a lokacin da mutum ke faɗin la ilaha illallah ya zama a zuciyar shi tana kudurta sabanin haka, to shine ake ce ma annifaq, munafunci. Ka bayyana fari a harshe, amma ka ɓoye baƙi a zuciyarka. A lokacin da zuciyarka ke faɗan alkhairi da haske, sai zam zuciyarka dundun ma dundun take. To wannan shine annifaq, wanda wannan musamman ya samo asali bayan shekara 13 da aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Ubangiji ta'ala ya bashi annabtaka, lokacin da ya kai shekara 40 ya tare a kogon Hira, ya aiko da mala'ika Jibril, aka yi wahayin farko, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa faɗin shi ta'ala, allama al-insana ma lam ya'lam. Daga nan sai ya zama annabi, Allah ya bashi matsayi, wannan matsayi na annabtaka. To a wannan lokaci Manzo Allah ya rayu a garin Makka shekara 13. A lokacin da ya hijira zuwa Madina, to ya je ya tarar da Larabawan Ausu da Khazraj, ya tarar da Ahlul kitabi, ɓangaren Yahudawa da Nasara kuma duk ya tarar da su a nan. Wanda Larabawan Ausu da Khazraj mushrikai ne asalinsu, wanda su suna bautan gumaka ne kamar yadda mushrikan Makka suke bautan gumaka. Amma dalili cikin dalilai yasa wasu daga cikinsu da suka zo aikin hajji irin nasu na jahiliya, duba da abin da mushrika Yahudawa suke gwaba musu cewa za a aiko annabin karke wanda zai zo daga cikinmu ne, in ya zo dole ku yi imani da shi, ku bi shi, ko kuma yaƙe ku bautar da ku. Sai suka tsinci annabin sallallahu alaihi wasallam kenan, suka tarar da shi a garin Makka kenan. Sai zan ba su san da shi ba, sai suka tarar da shi. Da suka zo suka tarar da annabi a garin Makka, sai ka fahimci cewa shine annabin da Allah ya aiko, wanda Yahudawancin suke mai ishara da suke musu ishara da zuwansa. Kawai sai suka yi imani da shi. Daga nan aka yi bayatul aqabatul ula wan shekare, aka zo aka yi thaniya, daga nan aka kulle hijira zuwa garin Madina. To Annabi sallam ya dira garin Madina, shugaban halittun Allah gaba ɗaya, a lokacin da ana shirye-shiryen naɗa wasu daga cikin manya-manyan mutane a garin Madina a matsayin shugabannin na garin Madina. To me zan ce, me wuri ya zo mai taruma sai ya naɗe ai. In manzon Allah na gari, akwai wanda za a kira shi shugaba ya ansa, ko akwai wanda za a naɗa shugaba ya ce shi ne? To da manzon Allah da ya riga da ya dira garin Madina, shikenan dukkan wani kulle-kulle da suka yi da wani shirye-shirye na ɗaukan madafin iko duk sai ya kwance musu, sai ya watse, ya zama babu wani mai faɗa a ji a garin Madina in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga cikin abin da ya tunzura su, yasa suka kyamaci musulunci. Kasancewansu ba za su faɗa da iya faɗa da shi a zahiri ba, suka ɗauki wannan usulubi na munafunci, su bayyana musulunci da baki amma zuciyarsu suna nan suna ƙin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tun daga nan munafunci ya faro kusan har ta ci gaba ga ta nan zuwa duk inda take. To malam zai mana magana akan ita wannan nau'i na munafuncin da kuma nau'o'inta da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin nau'o'in. Malam ya ce matsala ta farko shine ta'arifuhu, ma'anar shi wannan kalma ta annifaq. Malam ya ce annifaq lughatan, in aka ce annifaq a mahanga ta yare, ya ce masdari ne na nafiq, yuna masdari ne kai na nafiq. Ya ce yuqalu nafiqun yunafiqun nifaqan. Nafiq a matsayin kalma ta madi, yunafiq mudari'i, nifaqan sai zan mene shine masdar. Wa munafiqatan wa huwa ma'khudun minan nifaqa. Duk bayan ya gama mana wannan auni din, awo din, sai ya ce kalma ce wadda aka tsago ta daga me? Nafiqa. Shi annafiqa shine mafita na wancan dabban wadda ake ce mishi wanda yake da dogon bindi mai wayan tsiya, ko me suke ce mai? Dila, wanda yana da tsaban wayan tsiya. Idan ya zo ya rami sai ya ƙofa kusan guda 10 a rami kwara ɗaya. Yana da exit exit kusan guda 10, ko sama da haka ko ƙasa da haka, ya danganta da irin yadda ya yi. Saboda idan ka koro shi ya biyo ta nan, zai kulle ta can. Sai ka tsaya kai ta haƙo, kai ta ɗura hayaƙi ƙila da ruwa, kana tunanin kana ya fito ka kama shi, ya riga ya tafi ya baka. In ka koro shi ya shigo ta nan, sai ya fita ta can. Saboda haka yana da hanyoyi wanda ya yi na asiri wanda zai bulle ya tsira daga dukkan wani farmaki dabara da aka kame shi. Me yasa ya zama haka? Idan ya shigo ramin zaka ɗauka ayyina nan. Kenan nan abin da yake alamta maka ka biyo shi ya shigo ta nan, kenan yana alamta maka yana nan a cikin ramin, kai ka saki jiki yana nan, amma ya bakka ya tafi abin shi. Ka zauna kana tunanin yana nan amma ba shi. Za ka yi baza ramin, ba za ka gan shi ba. Duk abin da za ka sa ba za ka same shi ba, ya riga tafi ya baka. Shi yasa malam ya ce ahadu makharijil yarbu, ɗaya ne Yance an ce an tsago kalmar ne daga nafiqa, shine ɗaya daga cikin mafita na shi wannan dabba wanda ake ce mishi dila, wanda suna cewa ko wurin shan ruwan shi ma baya zuwa ya kafa baki ya sha saboda tsaban wayo. Shi yasa yake da wannan dogon bindin. Da Allah ya mishi dogon bindi sai ya nazari, kaga yafi 'yan Najeriya hankali. Aka makallau yafi 'yan Najeriya hankali, su musamman shugabannin Najeriya ma. Allah ya mishi halitta yanda ake gaya mana cewa ban taɓa ganin shi ba, idan ya je shan ruwa an ce baya kafa baki ko bindin yake tsomawa, saboda akwai gashi, in ka tsoma zai ɗibo ruwa sai ya kalmaɗo shi haka, kana kallon hoton zaga bindin shi dogo ne, sai ya kalmaɗo sai ya sa a baki sai ya tsotse, saboda mai kar ya je ya kafa kai yana sha wani ya mishi shigan sauri. Kaga Allah ya mai halitta sai yana amfani da halittan dan ya amfana da kanshi. Yanzu mu albarkatan ƙasa nawa Allah ya mana birjik, muna amfani da shi don bunƙasa tattalin arzikinmu? A'a, ai fetur kawai ne, amma akwai abin da suka fi fetur kawo kuɗi. A suna ɗauka ko? To, na? Ban? A ka aini na rabu da rediyo saboda ban san hawan jini da wuri. Allah ya sauke. Eh. Nan nan ko? To, kaga dai. Eh. Gaskiya ne kuma gashi ana ta ihun za a bada tallafi, ai har yanzu tallafin ya ki zuwa gurin talaka. Kila sai kowa ya mutu ya shiga kabari, kila sai ya zo ya ije maka a bakin kabarinka, ko kuma sai in an fara kwantar da zuwa asibiti, sannan kila sai a siyo likafani a zuwa ije wanda ya mutu a ce ga tallafin ka nan, a je a sa a kabari. To in ba haka ake jira, me ake jira? Wata nawa?
Abin ma ya ƙara.
Na'am? Man ya ƙaru ko? Gas ya tashi sama. Ya ce man an ƙara kuɗin mai? To fa. Ya koma nawa?
Yanzu dai masu ana koya mai.
To Allah ya sauke. 630 da 40 an ƙara naira nawa kenan? Amma masu gidan man suka ƙara ko?
Gwamnatin ma ina za ta yi ai subsidy ba tana biya ba.
To. An bar shi kawai kasuwa ya halin shi. To ɗan Najeriya ba abin da zai sai addu'a kenan. Saboda haka sai mu ɗauko maganan Ibn al-Qayyim da ya faɗa, Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin na'am. Ah, suna da yawa. Eh. Allah shi kyauta. Wasu suna samun so ɗayan da ƙyar, wani ma bai samu, wani zai kwana bai ci komai ba. Wasu za su yi kwana biyu, wasu har za ka ji suna kwana uku ba su yi komai ba. Sai abin da aka samu aka ɗan ci aka ɗan tauna shi kenan a sha ruwa. Amma dai da sunan eh kaga kenan tallafi baya amfanin talaka. Yanzu mun gane yana amfanin talaka. Su ma sun gane yana amfana, saboda cire shi an shiga cikin wani hukuma. Kyan shi kawai a dawo da tallafin a manta da 30,000 30,000 ɗin nan da aka ce za a ai yafi ko yafi wanda aka ce za a ba ƙananan ma'aikata masu ƙananan albashi. To su nawa ne ratio ɗinsu a mutanen Najeriya? Miliyan 300, kusan 300. Kuma yanda ba su aikin su miliyan nawa ne? Su kuma ya za su rayu? Yan fansho ya za su rayu da sauransu? To amma su sun ƙara ma kansu, ku kuma an kafa kwamiti ne su je su duba su ga ya za a yi, amma su nan yanke take sun yi saboda tsaban son kansu da suke, kuma su ce Allah ba zai tambaye su ranar gobe kiyama ba. A taƙaice abin da muke cewa shine shi talaka dai ya tattara kanshi ya koma zuwa ga Allah.
Ai na kar ai kai maganan nan da kala rawu ya faɗa, to wallahi ka tsayu da kafanka akai. Kar ka ɗauka kaman wasa yake. Kana ɗan Najeriya ka zo kai batan bakatantan ka je lahira mutum ya shiga wuta, to ai biyu biyu kenan. Kai baka ji daɗi a duniyan ba, a lahiran kuma a samu matsala. Ibn Qayyim a cikin Wabil Sayyib yana cewa ya kawo wani azkar, la haula wala quwwata illa billah. Wannan zikirin idan ka yi shi a kullun za ka yi shi so 100 kullun, ka daure ka yi so 100 kullun, don sha Allah Allah zai rufa maka asiri. Babu wata talaucin da za ta zo ta gigita ka, babu, da yaddan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Matsalar kawai ka samu yaƙini da cikakken imani da abin da kake faɗi, ka tsaya ka fuskanci Allah Maɗaukakin sarki da gaske, ka kaskantar da kai a lokacin da kake faɗa, ka nuna baka isa komai ba, Allah shine maga isanka. An gane ko? In kai haka insha Allah zaka ga tasirin shi. Kuma ka faɗi kalmomin yadda suke, la haula wala quwwata illa billah. Ba la hau ba, la hau ba, ka faɗa ha maimakon ha, ka ce la haula, daga nan ka rusa. Ko kuma ka ji mutum ya ce wala qawata ko wala quwwata, qawata ko quwwata ba shi, wala quwwata, la haula wala quwwata illa billah. Allah ya sa mu dace. To akalla kai kullun so 100, in kana yin so 100 ka lizumce shi, yake cewa babu wata talaucin da za ta zo a duniya ta gigita ka, Allah zai rufa maka asirinka. Duk abin da ya zo maka, ba abin da zai maka kiki ka rasa yadda za ka yi da shi, sai Allah ya kawo maka mafita. Dama ai ba abin da muke buƙata sai rufin asiri ko. Allah ya rufa ma kowa asirinsa. Dukkan mu nan kowa da bukatunsa, Allah madaukakin sarki ya biya masa. Dukkan abin da zai dame mu Allah ya mana maganinsa. Malam ya ce ahadu makharijil yarbu min hujrihi, daga mai raminsa, fa innahu idza talaba min wahidin, domin shi abin da yake shi dila, idan an biyo shi ya shige rami ko an zo an tarar da ramin an fara haƙo ma, in yana ciki ya ji alaman tanan exit din aka biyo, to haraba haraba ila al-akhar, sai ya tsere zuwa ga ɗaya ramin, wa kharaja minhu, sai ya fita zuwa gare shi. Kamar yadda kaga hundunan nan na ɗakin nan na masallacin nan, kai zan ce a ce duka exit ne, saboda haka in an biyo ka da gudu ka shigo nan, shi wanda ya biyo ka a ce ba san mude ne, ba sai tsaya a waje ba ne yana sako hannu ya kama ka, to kai kuma ba ta nan zaka fita ka tafi abinka ba, sai ka bar shi na ta lalebe, in ya gama ai mai na langa na langa sha tafi. To haka dala zai bakka ya maka ai maka a kada maka na langa. Malam sai yake cewa waqila, wasu malamai suka ce huwa min nafqin, shi kalma ce wanda yake ma'khudun mushtaqun kenan min nafaqin, daga an-nafaqi, wa huwa tharbu alladhi yastatiru fihi, shine ramin karan kansa, ramin da dila wanda yake buya a ciki, rami ne a ƙasa, shine tharb, dukkan wani rami wanda yake ƙarƙashin ƙasa wanda in ka biyo shi zai shiga ya buya, to shi ake ce mishi annifaq. Daga nan ne aka ciro wannan kalma ta annifaq. Wannan a mahanga ta yare kenan, wanda ba shine mawdu'in ba, koko ba shine abin da muke buƙata ba, sai dai malam ya kawo ka gane asalin kalmar da inda ta fito kenan. Kalma ce wanda yake ɗaukan ma'anar mene? Yaudara, yaudararwa ko da mene, da basaja ko, kaman kalma ce wanda take ɗaukan ma'anar basaja. Basaja, me basaja a Hausance? Eh, ɓadda kama. A zo da wani yanayi ka nuna gashi nan amma ba nan ba ne, wani abu ne daban. To wannan kalmar daga nan ta taso. Saboda haka su munafikai suna ɓadda kama ne, sai su shiga cikin rigan musulmai amma ba musulmai ba ne, sai ya zama kare ne da fatan rago ko da fatan akuya. Allah ya tsare mu. Wannan yana nan a cikin Annihaya na Ibn al-Athir. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace amma nifaq fi shar'i, amma kalmar annifaq a mahanga ta shari'a wadda shine muke kai, sun maja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, ko a yare na shari'a, a mahanga ta shari'a, in aka ce annifaq a shari'ance a wurin malaman istilahi ko malaman usul, suke cewa fa ma'anahu izharul islam, ma'anansa shine bayyana musulunci. Ka zo ka bayyana ta yaya? Ta hanyar furtawa, shine ka bayyana ai. Saboda kalmar Ashhadu an la ilaha illallah, kalmar shahadatu ko kalmar shahada ko ashhadu ko shahadatu ɗin nan, kalmar shin ƙarami ko shin mai ruwa kai, afwan zan ce ba shin ƙarami ko shin mai ruwa ɗin nan, da habu ba da dalla takuri ko da alhamza din can a farko, ka ce ashhadu. In ka ce, Imam al-Ajurri a cikin littafinsa Kitabun Shari'a cewa yake tana juyawa ne akan abubuwa guda huɗu. Na farko, ƙudurta abin a ba zuciyarka, sai ka ƙudurta shi. Sannan na biyu, furuci da shi. Sannan na uku, kai shela. Bayan ka furta ma kanka, sannan kai shela da shi. An gane? Shi yasa wanda ya zo karɓar musulunci ai a bayyana ake yi. Ka yadda farko? Eh, na yadda. Kaga zuciyar shi ta ƙudurta ke. Sannan to ka furta, zai furta. In ya furta, kaga yana faɗe kuma yana gaya ma duniya shi ya musulunta. Daga nan ya zama yan uwan musulmai. Sannan kuma abu na uku, na huɗu kai, bayan shela, shine kuma zaune bata ganka ba, sai ka kira mutane zuwa gare shi. Kenan duk yadda kake a matsayinka na musulmi, kar ka ɓoye identity ka, ka bayyana, ka nuna kai musulmi ne, ka kira duk wanda ka haɗu da shi wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. Allah ya ji kansu Sardauna, ba abin da suka yi ba kenan. Sun samu dama kuma sun yi amfani da daman, sun musuluntar da mutane da yawa. Wannan na daga cikin abin da ya sa aka kai su lahira. Allah ya karɓi shahadansu. To shugabanmu nan na yau, inda za su gane, su ma haka za su. An gane? Alladhina in makkannahum fil ardi, sai ya ce aqamu salat wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf. Dan ya ce walillahi aqibatul umur. Sai kaga ababuwa sun yi daidai. To amma idan aka yi watsi da wa'annan ababuwan, to ta ya za a samu gyaruwa? Allah ya samu dace. Malam ya ce izharul islam wa ibtanul kufri wa shirk, da ɓoye kafirci da shirka a zuciya. Dama duka wa'innan kalmomin guda biyu, al-kufr da ashirk, dukkan su kishiyoyin musulunci ne. Dan musulunci shine tauhidi, tauhidi shine musulunci. Musulunci, al-islam huwa al-istislamu lillahi, ai kuma shine la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce istislamu lillahi, ita ne musuluncin ai. In ba ɗaya, in ba tauhidi ba musulunci, in ba musulunci ai babu tauhidi. To saboda haka kenan da kafirci da shirka dukkan su suna kishiyantar musulunci ne. To sai mutum ya bayyana musulunci da fatan bakin shi, amma ya ɓoye kafirci, ƙin yadda, ƙin karɓan saƙon Allah Maɗaukakin sarki da tabbatar da shi, da kuma ƙin yadda da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Mutum ya je a ɓoye yana bauta ma wani Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ya haɗa ababuwan guda biyu, ya haɗa da kafirci da mushirka a haɗe. Malam ya ce summiya bidhalika, an kira wan nifaq da bayyana musulunci ne da ɓoye kafirci da shirka, li'annahu yadkhulu fi shar'i min babi, saboda mai faɗan wannan kalmar za a ce mishi munafiki, saboda yana shiga musulunci min babin, ta wani ƙofa. Wanne ne ƙofan? Ashhadu an la ilaha illallah da harshensa. Wa yakhruju minhu min babin akhar, ya fita daga musuluncin ta wata ƙofa daban. Wace ce ƙofan? Ƙudurta kafirci da shirka a zuciyarsa. Ya shigo musulunci da baki, a lokacin da yake faɗe zuciyarsa na warwarewa, ya shigo kuma ya fita. Yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa an umarce ni in yaki mutane har sun sai sun shaida babu abota bisa cancanta sai Allah, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka. Ce in sun yaka shikenan, an ce in kame daga gare su, ba ya kasu ba kuma cin dukiyansu a matsayin ganima. Sai ce wa hisabuhum ala Allah, hisabun su yana ga Allah, saboda shi Allah ya san zuciyarsu. In sun faɗa ne da gaske har zuciyarsu, to Allah ya sani, zai musu hisabi. Idan kuma sun faɗa ne don su kare jininsu da dukiyarsu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya tona ma munafukai asiri ko ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, to shikenan Allah ya sani, shi ma zai musu hisabi. Malam yake cewa wa ala zalika, to akan haka ne nabbaha Allahu ta'ala bi qawlihi, Allah madaukakin sarki ya ba da fadakar, ya ba da labari game da munafukai a cikin faɗin sa cewa innal munafiqina humul fasiqun. A cikin suratul Tauba Ubangiji ta'ala ya ce lalle munafikai su ne fasikai. Menene alfisiku? Malam zai buɗe babi na musamman ya magana akan aljahala da alfisiku, ad-dalal. To menene alfisiku a nan? Shine alkhuruj an ta'a, yin ma Allah tawaye, fita daga yin ma Allah madaukakin sarki da'a, shi ake cewa menene alfisiku.
A duniya ake fasikanci, amma a lahira akwai wanda zai yi? Ba ya isa. A duniya za ka yi ma Allah tawaye ko Allah ya ce kai ka za ka ce ka ƙi, kuma Allah ya maka talala mai kamar sake wa iyali ka. Amma a lahira fa akwai wanda ya isa? Allah ya ce yi kaza, ya ce a'a. Ko Allah ya ce zai yi kaza, ka ce a'a. Ko da yake wani ya ce su, Allah ya sauta, idan wai har aka je lahira wai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya shiga aljanna, ya ce to ka tsaya zuwa can an jima za ka ga shaidan ma ya zo ya shiga. Ya ce in kuma shaidan bai shiga ba, to za mu yi maza Allah, wai su za su yi zanga-zanga wai a lahira. Ya ce za mu zama terrorist wai a lahira.
Idan ɗan izala misali.
Kaga bidiyo ko? Wai za su zama terrorist. Don Allah ka dubi wannan.
Idan ɗan izala ya shiga aljanna.
Eh.
Saboda bai yi maulidi.
A ba shi ne wannan ba, wannan ba akan shi ba, wannan kuma ya faɗa daban. To in ka kalli wannan ka wasafa, sai mutum ya baka tausayi, sai mutum ya baka tausayi. Kuma musamman su wanda ake gaya musu suke kambamawa, suke jinjinawa, sai su baka tausayi. Wallahi ba wanda zai zo yana bid'ar sa ka ji kana jin haushi, ko ana jin haushi ne? Wallahi ba ke jin haushi. Ba wanda ke jin haushin ka in kana wai bid'an ka, ba haushi kake wa mutane ba, tausayi ne kawai kake wa mutane. Dan ba haka ya kamata ba ko? Jakin daji, raƙumin daji ya ga na gida an lafta mishi kaya, ya ce Allah wadan naka ya lalace. Bai wuce haka ba. In an kira ka kuma ka zo ka gyara ni, ya kanta kenan. Babu wani wanda zai hau saboda ya ƙi jininka ne kawai ya caccake ka ya so. Ba shi ne hikimar ba, hikimar kawai a kira ne a fahimta a gane abinda duk ka san ba daidai ba ka sauka. Ni ma ina yi ba daidai ba, kira ni in na san ba daidai ba in sauka. Wattaqullah wa yu'allimukumullah, manufar kenan ai. Duk a gudu tare a tsira tare. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin alla ta'dilu, ala alla ta'dilu ko ya ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Iyar ka da wani kar ya sa kai adalci, ka rinka faɗin jafa'i da sauransu, ka shiga hurumin da ba naka ba, har ka je kai sababan da zai iya kalmar da zai iya fitar da kai cikin musulunci, ko kai ma Allah rashin kunya. Allah ya tsare mu. Malam ya ce innal munafiqina kai humul fasiqun. Yace al kharijuna min ash-shar'i, sune wanda suka fita daga cikin shari'ar Allah. Menene ash-shar'i? Dukkan abin da Allah ya hukunta. Allah ya ce ayi musulunci, in an shiga udkhulu fi silmi kafa, ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sun ce mun ji mun saba. Saboda haka su dai kawai sun bayyana musuluncin ne saboda wani riba, amfanuwa da suke so su kare ma interest ɗinsu na duniya, su rayu cikin musulmi, dukiyarsu da jininsu ya tsira, iyakanta kenan. Shi yasa malamai suke cewa munafiki matsoraci ne na ƙarke. In aka ce ga munafiki ga kafiri, to kafiri ya fi munafiki jarintaka, saboda shi ya fito ya nuna baya jin tsoron ka kai. Amma shi ko wannan saboda tsaban tsoro ne da yake da shi, ba zai iya jayayya zahiri ba, sai ya shiga burtu, ya furta musuluncin, ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa. Waje Allahu almunafiqina sharran min alkafirina, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya munafikai su zama su ne mafiya sharri akan kafirai. Kenan kafircin ko sharrin munafiki ya fi sharrin kafiri. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Shi kafiri kai tsaye kaifi ɗaya ne, ka san shi, ka san matsayin shi, ka san aƙidar shi. Da zaran kanin dun faro shi, ka san waye dun faro ka. Da zaran ka zauna da shi, ka san da wa kake zama. Ba za ka saki jiki ka faɗi sirrinku na musulmai tare da shi ba, za ku yi fira ba. Kuma za ka kasance cikin taka tsantsan da ɗaukan matakin kare kai daga sharrinsa. Amma shi munafiki yana nuna maka yana tare da kai ne a baki, a fuska, amma zuciyar shi tana tsananin adawa da ƙiyayya gare ka. Yana samun dama kwaɓe ka zai yi, kuma kai baka san abokin gaban ka ba ne. An gane? Saboda ka shi wannan kafiri abokin gaban ka ne wanda ka san shi. Munafiki ko abokin gaban ka ne wanda baka san shi ba. To wai fi wani hadari? Shi da munafiki da wanda ya ridda da kafiri, to an ce ka zaɓi ɗaya, Aka ce gashi ruwa zai cinye su duka, kuma ana so ka taimaki ɗaya ne ka tsamar da shi, to wa za ka taimaka? Wallahi kafiri za ka taimaka, saboda ya fi su dama-dama in akwai dama-dama. Su baƙaƙe ne ƙirin, amma shi wannan baƙi-baƙi ne. Na fata mun gane. Shi yasa ko lokacin da aka shirya wata drama America, da aka zo zaɓe da Barack Obama da waye sunan shi ɗayan, John McCain mini ko wane ne, waye wanda suka zo suka yi takara da Barack Obama, dan da eh Al Gore. To wanda dai suka yi takara da farko, kaga da me aka yi tallan Barack Obama? Da me aka yi tallan shi? Cewa da musulmi ne ko ba gaba ne? An yi tallan shi da abu biyu: ɗan Afirka ne, ɗan Kenya ne ko? Kuma da ya mene? Musulunci. Da shi aka yi tallan shi a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka, wanda ƙasashen Afirka entirely an nuna musu ɗansu ne. Musulmai kuma sai aka yaudare su, ai da musulmi ne, ai ya taɓa yin musulunci kenan, ya fi wancan baturen wanda yake shi bai taɓa ganin bin musulunci ba. Uwar shi ‘yar Afirka, uban shi ɗan Afirka, uwar shi ‘yar Rasha ko menene haka. Shi haka Barack Obama aka kawo shi. Haka aka zo aka yi tallan mutane a lokacin da America ta shiga cikin wani tsaka mai wuya, tana so ta farfado da matsayinta da tattalin arzikinta, ƙasashen Laraba da Afirka su karɓe ta. Me ya faru? Sai aka dinga tururuwa har ana mai addu'a ko? To amma baka sani ba, amma hanga na shari'a, idan da za a baka kuri'a ka sa ne, sai ka samu wancan baturan, ba Barack Obama ba, saboda Barack Obama ridda yayi, shi ya fi wancan haɗari, ya fi wancan muni da lalacewa. To wannan shine rariyar da ake sa a tace abubuwa. Saboda haka kaga munafiki, Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zama sharrin shi ya ɗara na kafirai. Shi yasa ma in Allah madaukakin sarki ya tashi mishi azaba, azaban shi ya kera na kowa. Shi yasa yake faɗi a cikin suratul Nisa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah madaukakin sarki ya ce lalle munafikai suna nan a cikin darkil asfali, daban ƙasa, minan nar, na wuta. Walan tajid lahu nasira. Kuma ba za ka samu wani wanda zai zo ya taimake shi ya fitar da shi daga wutan nan ba. Babu wani mai ceto da zai zo ya cece shi a saman farko ko a wani gaba ne. A daidai lokacin da waɗanda suka shiga wuta suna da imani, za a zo a rinka fitar da su ta hanyar ceton masu ceto. Ala ra'asihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yadda a bar wani wanda yake da imani daidai da ƙwayan zarra a wuta ba, sai an fitar da shi an yi ceto ya koma aljanna. Amma su munafukai, tare da cewa sun rayu a duniya, sun yi sallah da musulmai, kila har sun yi azumi, har sun yi aikin haji, an yi jihadi tare da su, amma suna mutuwa shikenan, in sun shiga wuta ba fita. Kuma duka su Fir'auna, su Hamana, suna Maruzu, duka suna saman su ne, su suna ƙasa. Yau ko dankali ne zaka dafa, da wanda ke sama da wanda ke ƙasa, wanne zai fi shan wuta? Wanne yake ragwargwabewa? Ai na ƙasa ke ragwargwabewa ko? To kai ka san sun fi kowa ɗanɗanon bala'i a wuta. Kuma gashi an yi wannan faɗi sauka, hawa da saukan da faɗi tashin da su a duniya, amma ba za ta amfani saboda mene? Rashin tabbatan imani a cikin zuciyarsu. Allah ya tsare mu. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin suratul Baqara, yukhadi'una Allah wallazina amanu. Suna yaudaran Allah ne, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Su a tunaninsu yaudaran Allah suke yi. An gane wannan furta musuluncin da suka yi, cewa furta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, suka zo su ga manzon Allah a gaban sabbai. To wai wannan kawai sun yaudari Allah ne. Abinda suke rayawa kenan. To ana yaudaran Allah? A'a, ba Allah suke yaudara ba. Saboda haka dan Allah ya san zuciyarsu, ai yana kallon su ne tsirara. Amma suwa suke yaudara? Sai dai masu imanin. Amma su a zaton suna ganin suna yaudaran Allah ne da su masu imani sun furta, Allah ya ɗauka sun yi imani, masu imani kuma su ɗauka suna tare da su. Yasa ya ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu bi qawlihim ashhadu an la ilaha illa. Shi yasa ta'ala ya ce idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai ya ce wallahu me yashhadu innaka la rasul wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Kaga an tashe su aiki.
Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sai ta'ala yake cewa wa ma yakhda'una, ta'ala ya ce ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, face kawunan su. Me yasa suke yaudaran kawunan su? Saboda ai wannan ɗabi'a da suka ɗauka, uƙubar da bala'in da fitinan kanwa zai koma kansu. Sun san aikin banza suke, kaga yau kan suke yaudara. Idan sun ce, in sun zo sun ce mun shaida babu mota bisa cancanta sai kai, kuma kai a sai Allah kai, afwan, kuma kai manzon Allah ne, sun san ƙarya suke, kaga suna yaudaran kansu kenan. Dan su sun san ƙarya suke faɗa, saboda haka su kansu suke yaudara, kuma sun san akwai matsala ai. Wama yash'urun, ta'ala ya ce ba san haka ba. Yace fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai cuta na munafunci, faza na kafirci, fazadahumullahu marada, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu cuta a cikin zuciyarsu. Duk wanda ya zaɓi ɓata, shikenan sai Allah ya nutsar da shi a ciki, ya kanta kenan. Fazadahumullahu marada, nan Allah sai ya mantar da su, ya manta da su, Allah ya ƙidatar da su da shiriya su karɓi abin da ke shine daidai, musulunci na gaskiya. Sai Allah ya bar su a cikin ɓata, suka dinga nutsa a cikin ɓata. Walahum azabun alim, Ubangiji ta'ala ya ce suna da azaba mai tsanani mai raɗaɗi ranar gobe kiyama, bima kanu yakdibun, saboda abin da kasance suna yi na ƙarya. Me ƙaryan? Bayyana musulunci da ɓoye kafirci. Wannan shine munafunci. Da ayin da suka zo suka magana kaɗan daga cikin munafunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka na'am, duk abin da ya zai mu faɗa ya zan bakinmu ya dace da zuciyarmu, shine gaskiya. Amma lokacin da ka zo kana ƙoƙarin ka faɗi daidai, amma iyakanta a baki zuciyarka ta saba, to kana yaudaran wa? Kana yaudaran wadda kake mai maganan ne kai a tunaninka, amma ba shi kake yaudara ba, kanka kake yaudara. Saboda me? Saboda kai ka san ai ƙarya kake. Na'am. Yace annau ba na biyu ba, ya ce anwa'un nifaq. Malam ya ce nau'in munafunci. Yace annifaqu nau'ani, ya ce munafunci ya kasu nau'o'i ne guda biyu. Annau'ul awwal, ya ce nau'i na farko annifaqul itiqadi, shine munafunci ta me? Ta kuduri ta zuci. Dama shi imani itikadin ne wa qaulin wa amal. Sai an samu kudiri a zuci farko, sannan baki ya furta, sannan kuma gabobi su aikata abin da zuciya ta kulla, bakinka ya furta. To sai ya zama wannan imani ya tabbata. Amma na farko abin da ke faruwa shine kudiri na zuci, itikadu bil qalbi aw bil jinan, shine farko. To in aka samu munafunci ta wannan ɓangaren abin da shafi aqida kenan, kudiri ta zuci kasancewan Allah shine kadai abin bauta, sai zan babu wannan, to shikenan daga nan in zuciyarka bata kudurta wannan ba, ta kudurta akasin haka, a lokacin da bakinka ke furta cewa ashhadu an la ilaha illallah, zuciyarka tana kudurta akasin haka, shine ake ce ma nifaqul itiqadi. Kaga bakinka ya faɗa, amma ka zuciyarka ta mi ta wofinta barinsa. Kenan a nan ana kallon ka musulmi ta hanyar abin da ka furta, amma ta zuciyarka fa kai ba ka tare da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Wa huwa nifaqul akbar, malam ya ce shine babban munafunci. Kenan akwai al-akbar, akwai al-asghar, kamar yadda yake akwai kufrul akbar, kufrul asghar, shirkul akbar, shirkul asghar. Alladhi yadhharu sahibuhu al-islam, shine munafuncin da mai shi yake bayyana musulunci, wa yabtinul kufra, ya ɓoye kafirci. Ya ce wa hadha nau, malam ya ce to irin wannan nau'in yakhruju min al-dini bil kulliyya, yana fitar da mutum daga cikin addini kwata-kwata, kamar yadda kake saliba gashi a cikin kwababban kullu. Wa sahibuhu fi darkil asfali minan nar, kuma mai irin wannan munafuncin ranar gobe kiyama ba inda zai tare face a daɗan ƙasa na wuta, kamar yadda Qur'ani ya faɗa mana a cikin suratul Nisa aya ta 145 wanda muka wuce ta.
Malam ya ce wa qad wasafa Allahu ahlahu bi sifati sharri kulliha. Ubangiji ta'ala da kansa ya sifata munafukai da sifa ta sharri gaba ɗaya. Gaba ɗayansu sharri ne, babu alheri, tun daga kwakwalwan kansu har tafin kafansu, dukkan ayyukansu babu alheri. Shi yasa su ne fa za su zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An aka ce fi sabilillah, sai su zo su ga to me wa'innan za su zo da shi, bari mu je mu gani. Manzo Allah yana girki gidauniya, za su zo. Wanda ya ɗibo kuɗi da yawa ya ba da, su ce a wannan yayi, su fasara mutane aiki. Wanda ya ɗauko ɗan kaɗan, su ce me Allah zai da wannan? Su kuma fa ba su ba da ba, ba su yi ba. To duk abin da zaka ga sanyi, to babu alkhairi tare da shi sai sharri. Malam ya ce min al-kufri wa adam al-iman. Wani irin sharri ne? Malam ya ce na kafirci da kuma rashin imani, wal istihza bid-din. Allah duk ya siffata su da wannan sifa wanda gaba ɗayan shi sharri ne. Na farko shine al-kufr, kafirci, kin sallamawa da karɓan wahayin Allah madaukakin sarki, tabbatar da cewa shine kadai abin bauta, yarda na haƙiƙa da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa adam al-iman, da kuma rashin yin imani da Allah a matsayin shine abin bauta har ila yau, wal istihza bid-din, da kuma izgili da suke da addini, wa ahlihi, da ma'abota addini. Kamar yadda ana tafiya za a tafi yaƙi, manzo Allah sun ci zango shi da sahabbai, suka kalli alqurra waɗanda su ne mahaddata alqur'ani cikin sabon Annabi sallam, suka aibata su da wa'annan zantuttuka, suka ce mu tunda muke ba mu taɓa ganin waɗanda suke maciya haɗamammu ba, wurin ci ba sa ɗaga ƙafa, an gane, in za su yi magana maƙaryata ne, in kuma aka je wurin yaƙi matsorata, kamar wa'incan makarantan ba, wa'incan alarmomin. Haka suka jefa su da wa'innan nau'in miyagun maganganu guda uku. Me ya faru? Ɗaya daga cikin sabon Annabi sallam yana zaune ya ce kai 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 kai, wallahi ƙarya kai, munafiki kuma sunanka, kuma wallahi sai na gaya ma Annabi. Ya tashi ya kama hanya. Yana ganin haka ya faru, ya san to akwai matsala. Sai shi wancan munafikin ya kama hanya ta kanas ya je gurin Annabi. Kafin ma ya je aya ta sauko, kula billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya saukar da wannan ayan tun kafin ya je. Yace da ya tafi sai ya tarar da Annabi sallam, mai ruwa ya ce ya tarar da manzo Allah har ya hau kan abin hawansa ya fara tafiya. Ya je ya riƙe ragaman abin hawan Annabi sallam yana cewa ya Rasulullah, wallahi mun kasance al'ada na matafiya ne, muna tafiya ne muna fira muna ba a tsakaninmu, muna zance irin na matafiya shine kawai, amma wai ba mun faɗa saboda wani aibi ba ne da suka. Kamar yadda wani zai ganka da gemu ya aibata ka da shi kuma ya kirkace da dariya, wai ya ce yana maka wasa ne, bai san izgilanci yake da sunnan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ai sunna ne na Annabi, shi'ar ne na musulunci. In kai izgilanci da shi to da wa kake? Wannan haɗari ne. Wannan muna sallan azuhur ne ko sallar la'asar, ɗaya daga cikin salloli, muna da cikin masallaci, wani ya zo wuce a mashin a ana sallah ne ko nike jin sallah ake, ya kwalla mu wani kira ya magana kaza kaza kaza, sai ya ce Allah raba mu da masu sa wandan kannunsu. An wuce da shi biyu a mashin. Allah raba mu da masu sa wandan kannunsu. Masu sa wandan kannunsu, abin da ya ce kenan. Saboda Ahlus sunna suna sa wando nisfu sako. To kaga hadisin Annabi ne fa ya ce khairul izarul muslim, sai ya ce mai nisfu saq, nisfu saqaini ko mafi alkhairin wando ka sa mene rabin kabri, idan ba za ka iya ba ka sake ta kada ya wuce me. To wanda ya ce zai sa nisfu saq, ina ruwanka? Ba haka yaga zai yi ba, yayi koyi da me, da hadisin Annabi. To sai ka zo ka soke shi da wannan, kai me, kai izgilanci da me, kai da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da jahilci ko da gangare ko maya ne dai, ba daga kafa, ba a uzuri a wayannan gaba din, babu wallahi. Kuma istihza'i da addini da sunnan Annabi fita ne, ridda ne.
Ridda ne. Ya kalli ya ce da gemunka kaman bindin kanari. Subhanallah. Ba haka ake cewa? Ta sa hijabi, yudnina min jalabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina min jalabibihinna, ko a ce me sun sa takunkumi ko hukumi ko wani abin da ke mada haka. An gane? Na'am?
Ko a ce fa in lam takun tarahu fa
Mene?
Wai kai ba ka ganin su, su suna ganin.
Eh, suwa ne wanda suka sa niqabi kuma ko? Okay, to kaji kuma wani sabon salo. Wato shedan makiri ne wallahi, an ba mu taka tsantsan mun kiyaye harshen mu ba ko, to wallahi wannan harshen ita za ta kai mutum tabaru. Kana faɗe baka mai da kai ka kalla ba. Annabi ya ce za ka faɗi wani magana baka ka ɗauke shi da muhimmanci ba, ka sake shi kawai a ba'a ko a wani abu, ya ce zai darke da kai a wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Mu samu runkwana. To kaga akwai kufur wa adam al-iman wal istihza bid-din. Manzo Allah fa bai waiwai ya galle shi ba, iya abin da yake maimaita mishi kenan, la ta'tazuru kad kafartum ba'da imanikum. Manzo Allah ya ce babu. To kaga ai shi ba uzuri a nan. La ta'tazuru kad kafartum, ko ka ce ai abokin wasa na ne, ku banni in ja shi. A'a, in zaka ja shi, kar ka ja shi da wani shi'ar na musulunci ko sunnan annabi. To wa ya gaya maka ma ya halasta kai mutum ba'a ka soke shi? Ba mun karanta a halari ba, wa sukhriyatu ba? Ai shine wai harimu alaihi da ya kawo, sai ya ce wa sukhriyatu shine mene? Izgilanci da ba'a, irin yadda ake tsakanin dan namiji da dan mace misali, ko abokan wasa, ka gaya mai magana ka gasa shi ba yadda iyaye da kai. Ba haka ake ba? To haramun ne, haramun ne, haramun ne ka aibata dan uwanka musulmi, ka ci mai fuska, haramun ne. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kufu alayka hadha, haka manzo Allah ya ga Mu'adh bin Jabal. To amma duka sai mu zo muna ganin muna yi, muna kyakyacewa da dariya, muna ganin ba matsala ba ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Malam ya ce wa ahlihi, da masu addini din, wa sukhriyati minhum, da yin musu izgilanci, wal mail bil kulliyya ila ada'i din, da kuma karkacewa, karkata gaba ɗaya zuwa ga makiyan addini, li musharakatihim lahum, saboda kai musharaka da su, kai tarayya da su, fi adawatil islam, wurin adawa da kulla gaba da musulunci. Kana musulmi ka karkata zuwa ga waɗanda ba musulmi ba, kana yaƙan wani shi'ar, wani matsala ta addini. Akwai su ayi, akwai su wanda da su ake haɗa baki a yaƙi musulunci, kuma suna da awon musulmai. Akwai su. Wannan haɗari ne. Lokacin da ake ta gwagwarmayar shari'a, ba da wasu daga cikin musulmai ba ne ake yaƙa, da arna ake yaƙan musulmi? Ba haka ba ne? Mutum ya ce maka aito a ƙasa irin na Najeriya, secular state, ba a secularism ɗin ba ne kuma ta baka tsarin, ta baka daman kai musuluncin, kai shari'an ka ba, ba sai ka amfani da shi kai ba. Zai ce to ya za a yi kasan da musulmai da ba kafirai da kafirai a haɗe a ce za a yi shari'a da addini? Wa ya ce maka an ce za a yi makafiri? Musulmai da musulmai a mai shari'a da addini. Kirista in ya ga dama ya ce shi ma yana so a mai shari'a da babu, ba shi kenan ba. Kirista yau sai ya taso ya ce shi yana so a yi mai shari'a da Bible. Su lokacin da musulmai muka ce muna so a yi mana shari'a da Qur'ani da sunnan annabi, to shi kenan ba matsala. Shi ma sai ya ce to ai mu ma in addini ne misali, ko kila shi ma ya ce ba a fi su ba, dan an fi sun ayi wallahi, dan su ba addini suke ba. Inna dina inda Allahi islam. To dai tafi haka nan, sallamna jadalan, addini yake amma irin nashi ba na Allah ba, addinin da Allah bai dace shi ba. To ya ce a mai shari'a da Bible, shi ma a mai, a kafa kotunan shari'ar musulunci, a kafa kotunan shari'ar kiristanci, ko ba ka ba ne? In aka zo a karanta Qur'ani ai mana shari'a, su kuma a karanta Bible ai musu shari'a, a karanta Qur'ani, a karanta hadisi, Bukhari, Muslim, Mudawwana kai, ko Bukhari, Muslim, Mudawwana, Muktasar da irin wayannan littafai na shari'a, a yanke hukunci da shi. Su kuma a karanta book according to John, book according to Matthew, book according to Luke, book Gospel according to, duk a karanta a yanke musu hukunci. To me mu mutum ya zo ya ce ai a daddatsa hannun mutum, ai wannan ya saba da me, da yancin ɗan adam. Musulmi fa wai shi ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam, yana ganin wai ƙauyanci ne Ƙur'ani, hukuncin Ƙur'ani shine ƙauyanci. To ba su ne nan ba Duk wannan alama ne na munafukai, dukkansu sun shiga cikin layi. Saboda wani abu ya riga ya wanke musu ƙwaƙwalwa, ba su da alaka da addininsu tun asali, ba su da background, ba su da shi, kawai sun tashi ne a haka nan alakoro. Za ka sha mamaki, ga su nan barkatai. Allah ya ji kan Alu Na Mangi. A cikin infirajin shi akwai inda ya kawo ya ce ko Fatiha ma baka iya ba. Na manta baitin ne ya kawo ta. Haka zaka ga musulmi Fatiha ma ta gagare ka. Suna nan birjik. Akwai wani shiri da suke daga titi, wani ɗan abu a tara mutane a ce kaza, a yi musu tambayoyi. In kana kallon wannan zaka sha mamaki, zaka sha mamaki wallahi. Abin sai ya ɗore maka kai, sai ya ɗore maka kai wallahi. Musulmi kaga musulmi ya yanzu kwanan nan an nuno bidiyon wani yana sallah ko a harami fa a Madina, Saudiya ya tafi, dan wasan fim yana limanci, yana ma wani limanci, shine liman, ya karanta Fatiha, ya zo wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin, inni haramtu zulma ala nafsi, ya kuma karanta hadisi, inni haramtu zulma ala nafsi, haka ya maimaita, Allahu akbar. Eh, to ka karanta, to ka dubi wannan abun, wai musulmi ne kuma saboda tsaban kankan ba, wai shi ya nuna yana limanci kuma gashi yana sallah a harami. An ɗauke shi an gaya ma duniya, an mai tsirara, ya ma kanshi tsirara, ya tuna ma kanshi asiri. To ga sunan barkatai da yawa. Wallahi wani bidiyo da na gani na wani alkali da yake fira da wani matashi, matashi ne an kawo shi kotu, yake tambayan shi, ina nan ma ne saving, menene rukunin musulunci? Wallahi shirme ya faɗa. Menene kaza? Farallan alola, shirme, da sallah, sallama da sallamewa dina daga cikin rukunin imani ko wani abin da ya kama da haka. Wallahi inda tambayan yayi gabas shi ko kudu ma ko kai baka san ma shi inda duniyar da ya shiga ba. Allah ya tsare mu. To wayannan su suke haifar da duk wayannan matsala. Lokacin da mutum ya samu kanshi a wani matsayi, shikenan sai ya zama ma addinin shi illa kuma wanda yake da aure yana tare da ita. Allah ya tsare mu. Bayanan suna da yawa, za mu tsaya a nan insha Allah. Za mu tsaya a nan inda malam yake cewa ila ada'iddin li musharakatihim lahum fi adawatil islam. Za mu tashi wa haula'i mawjuduna fi kulli zamanin. To mu karike shi, ya ce wa haula'i, irin wa'annan mutane, mawjuduna fi kulli zamanin, ana samun su a kowane zamani. Kenan har a wannan zamanin akwai su, muna da su wallahi, muna da su. Akwai wannan ana so a yi musulunci ta'addanci da ta'asa, da su ake haɗa baki a matsayinsu na musulmai, sai a ba su matsayin ko a ɗaura su akan matsalan a ce su yi. Na? Ban ji ba.
Tunda musulmi ne kuma ya je ya koya mai musulmi ne ɗan uwan shi.
Eh, haka ne. Eh, kaga Boko Haram gata. Ga wannan shanin kidnapping din, musulmi ne bai na da awon shi musulmi ne. Amma zai zo ya keta maka alfarmar gidanka, ko ya kake ba ruwan shi. Ya kwashe ka ko ya kwashi iyalan mutum, a kada su daji suna tafiya biya fotar ba takalmi a cikin daji su taka, ko me zai faru da su ba ruwan su. Wani a nan maciji ke sarin shi ma ya mutu. Ga su nan su yi mota ukuba da duka kala kala, kuma yana da awon musulmi, kuma wani ya ɗora shi a kai. Kwana-kwanan can suka zo su sake haɗa wani tangwar madin, wai a ce wai akwai ko me sunan ƙungiyar ma suka ƙiro, ƙungiyar kare al'adun ko muradun menene menene, ana so a raba tsakanin Hausa Fulani da kuma mene da kuma menene yan Hausa menene, ana so a raba tsakanin Fulani da Hausawa. An ƙoƙarin creating wayannan ƙungiyar wanda za su zo su yi attacking su ta bata Fulani kuma a ƙara tunzura su kenan. Akwai wa'innan tsare-tsaren. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kiyaye mana dukkan sharri, dukkan abin da zai mana alkhairi Allah ya tabbatar, dukkan wani abin da zai mana matsala mun sani ko mun sani ba, Ubangiji ta'ala ya mana maganin sa. Allah maɗaukakin sarki ya mana gamo da katar, ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asirin mu, ya sa mu gama da duniya lahira.
Lafiya. Allah madaukakin sarki ya shirya mana zuriyar mu gaban mu da bayan mu. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya mana maganin abin da ya dame mu. Allah madaukakin sarki ya shirya mana da shugabanninmu, ya kama hannayensu, ya ɗora shi akan daidai. A lokacin da suka zo tabbatar da wani abin da zai tabbata, in ba mai alkhairi ba ne, Allah ya tarwatsa shi, Allah ya hana su tabbatarwa. Duk abin da zai ba da alkhairi, Allah ya ba su ikon tabbatarwa. Allah madaukakin sarki ya haɗa su da mashawarta na gari. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk.